Firstly, what is sulfuric acid? Sulfuric acid is just common name given to this acid, but using IUPAC name, it is called as hydrogen tetraoxosulfate 6 acid.
وصار صغيركم لا يعقر الكبير ولا كبيركم يرحم الصغير.
So wannan shi a tsarin da muka sa gaba, kuma muna sa ran insha Allahu Iqra za ta kai inda kowace makaranta ta kai a jihar Sokoto. Wato shi ilimi mu fahimta.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga tashar Amhar TV. Nuhu Bakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. A wannan makon shirin Ina Muka Dosa ya yi duba ne akan sha'anin ilimi, inda muka ziyarci makarantar Ikira Academy da ke shiyar Minannata bayan makarantar School of Nursing da ke jihar Sokoto. Ga yadda ɗaliban makarantar suke karatu.
Good day, ladies and gentlemen. My name is Halima Masrana Aminu. I am in primary 5 from Ikra Academy, Sokoto. I want to briefly introduce my school to you. My school is located off Waziri Abbas Road behind College of Nursing and Midwifery Science, Sokoto. My school consists of nursery, primary, secondary, and Tahfiz section. Admission is currently ongoing for the 2024 to 2025 academic season. I invite you all to join my school because it is the best.
Dear everyone, I am a doctor. I use a stethoscope to listen to your heart to help you be a healthy person and treat you when you are sick. My name is Ahmad Bello Ahmad. I am in primary 3 from Ikra Academy, Sokoto. I would like to be a doctor in the future. Thank you.
Topic of presentation: sulfuric acid, the king of chemicals, H2SO4. Good morning, the principal of this school, my respective teachers, and my fellow students. Good day to you all. I am Bane Fatima Ibrahim from SS1. I stand here in front of you this morning to present on a wonderful presentation topic on chemistry called sulfuric acid, which is also known as the king of chemicals. Firstly, what is sulfuric acid? Sulfuric acid is just common name given to this acid, but using IUPAC name, it is called as hydrogen tetraoxosulfate 6 acid, which is also known as H2SO4. Sulfuric acid is a chemical which is widely used in industries as well as in the laboratories. The reason why chemists call this acid as the king of chemicals is that are many chemicals are produced from this acid in laboratories or in the industries. Secondly, I am going to mention physical properties of this acid for you to become familiar with the acid. Physical properties of sulfuric acid, therefore, is H2SO4. 1. It is colorless and odorless liquid. 2. It has a chemical formula of H2SO4. 3. It has a melting point of 10.13. 4. It has a boiling point of 337 degrees Celsius. Thirdly, let me highlight you some advantages and disadvantages of H2SO4. Therefore, means sulfuric acid. Disadvantages of H2SO4. 1. It can corrosive in metal. 2. It can damage the skin when contained with the body. Advantages of H2SO4. One of the importance of this acid is that it can be sold out or used, which is in commercial concentration. Therefore means 78%, 93, 98, and 99%. My distinguished principal, this is the end of this presentation, but before I step down, permit me to give you a short or brief story of one person who discovered this acid. Sulfuric acid, therefore means H2SO4, was first synthesized by Iranian chemist called Muhammad ibn Zakaria Ar-Razi. Then in 17th century, a German scientist called Johann Glauber also prepared sulfuric acid by using sulfur and potassium nitrate. Thank you for listening.
All protocols observed. My name is Mahmoud Nasir Madina. I am from Ikra Academy, Sokoto. My presentation is on English language. Part of speech. There are 8 parts of speech. They include noun, pronoun, verb, adverb, adjective, conjunction, preposition, and interjection.
Good day, everyone. My name is Umar Bamjeli. I attend Ikra Academy, Sokoto. I am in primary 5. My topic of presentation is punctuation marks in English language. There are different kinds of punctuation marks. They include full stop, comma, question marks, colon, semicolon, quotation marks, apostrophe, hyphen. Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي مصطفى بشير من أكاديميات اقرأ من فصل الثالثة. الدرس اليوم هو الخطبة.
الحمد لله الملك القدير الغني عن الشريك والوزير المقدس عن الضد والند والشبيهة والنظير المنزل على حال التحول والتغيير الجبار الذي أعطى المؤمنين الأمان من عذاب السعير وأهلك الجبابرة بما أراد من القضاء والتقدير المتكبر فكل من نزعه في كبريائه أخذه وقصمه وهو على كل شيء قدير. أحمده سبحانه وتعالى، وحمدنا وإن بلغ ما بلغ فغايته التقصير، وأشكره وإن شكرانه طول الدهر جزء يسير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير الداعي إليه بإذنه السراج المنير. اللهم فصل وسلم وبارك على هذه النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المصير، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، ظهرت أمارة الساعة فلا تخفى على بصير، وكثر منكم التفريط فنسيم المآب والمصير، وأسأتم الدآب بين يدي الله وهو النافذ البصير، وعكفتم على المعاصي وتعرضتم للأسباب التكفير، واستغشرتم ذنوبكم حتى كأنها ذباب يسقط على الأنف ويطير، وشكوتهم من الزمان وإنه ليشتكي منكم ويستجير الليل والنهار لا يتغيران، ولكنكم أهل التغيير. فكم من قواعد غيرتموها من قواعد الدين الظهير، وكم من حرمات انتهكتموها من حرمات الشرع، وقل منكم النكير، وكم حقرتم من عظيم وعظمتم من حقير، وصار صغيركم لا يعقر الكبير ولا كبيركم يرحم الصغير. فما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، فإنا لله وإنا إليه راجعون. فلا بد لهذا الأمر من أخير، واتقوا الله حتى تقوى تنجو من عذاب السعير.
Bello Ahmad Muhammad, shugaba a makarantar, shi ma ya tsokaci akan yadda makarantar take da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma irin nasarorin da suka samu.
Gwargwado alhamdulahi mun fara da bamu da komi wanda aka cewa namu, mun fara a cikin shagunan haya. Daga shagunan haya, commitment da dagewanmu muna matasa, muka samu muka ɗauki wani gida katafare haya, muka mai da ɗalibai ciki. Daga gidan nan kuma muka ci gaba da tahiya har muka sayi hili mallakan makaranta mu da muka fara gina azuzuwa muka dawo da su ciki. Muka ƙara sayan wani hili kuma domin expansion. Mun fara, Iqra ta fara da ɗalibi guda da malami guda uku. Yau muna da mazauni na dindindin inda muke da aji daga nursery 1 har zuwa senior secondary school SS3. Yanzu haka mun fara SSCE, yaranmu suna rubuta NECO. To kaga ɓangaren ci gaba akwai ci gaba. Ka fara ya har ka yaye ɗalibai 'yan nursery, ka yaye 'yan primary, ka yaye 'yan junior secondary school, kuma yanzu ka fara yaye 'yan senior secondary school. To tahiya gaskiya ta kankama. Alhamdulillahi, muna Allah godiya, Allah ya taimake mu kan wannan.
Malam Bello, duk da ci gaban da aka samu, ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
To ƙalubale suna da yawa, kuma wannan ba mu kaɗai ba ne. Duk makarantar da ka sani ta gwamnati ko mai zaman kanta tana da ƙalubale, saboda ilimi abu ne mai cin kuɗaɗe da yawa. Akwai kayan aiki, akwai biyan malamai albashi, akwai kuma ainihin kuɗaɗe na gudanarwa. Ka sai wannan, ka sai wancan. To kuɗaɗen gaskiya su ne babban ƙalubale. Amma a tarihin Iqra ba mu taɓa fuskantar wani ƙalubale ba irin rasuwar marigayi Zayanu Tanko, Allah ya ji ƙanshi. To Zayanu Tanko da yake mutum ne wanda mutane sun sani, sun san irin hubbasar da ya a rayuwar shi. Mun yi karatu tare da shi na NCE, daga baya aka yi digiri, daga baya kuma aka zo aka bar ya bar aikin gwamnati ya koma aiki na sana'a na ainihin entrepreneurship, ya kawo kamfanin Tanko Furniture Factory. Daga baya kuma muka zo muka assasa Iqra Academy tare da shi. To lokacin dukkan gudunmuwa da ake buƙata na ganin cewa wannan makarantar ta tsayu da ƙawahunta, wala Zayanu Tanko ya yi ruwa ya yi tsaki. Shi Ya assasa makarantar. Mu ke da business ideology, amma shi ya ba da capital na fara makaranta. Daga baya muka zo mu ma muka shiga cikin al'amarin, har al'amarin ya zo haka. Don haka gudunmuwar da basuwa ga ɓangaren ilimi abu ne mai yawa, mai dogon tarihi. Na ɗaya, malami ne, ya koyar kuma ya yi karatu na koyarwa, ya yi NCE, ya yi BA Ed English. To kuma ya koyar, daga malami ya zama vice principal har acting principal ya yi, kafin mu zo mu kafa makaranta tamu ta kanmu, ya zama proprietor nata, founder kuma. Mu kuma muna tare da shi, muna taimakawa insha Allah. To alhamdulillah, kaga idan ka dubi ƙasashen da ke ci gaba ta ɓangaren ilimi, ka ɗauki irin Malaysia, ilimi a Malaysia shina cikin sectors da ka kawo kuɗi saboda revenue generation da ɓangaren ilimi ke basuwa. To kuma haka ya kamata kowane ɓangare na ƙasa ya zama, ya zamana ana generating revenue domin gudanar da ƙasa. Kana gani yadda 'yan ƙasa ke zuwa Malaysia masters degree da sauransu, yanzu har Uganda ma su ma sun fara. To haka mu ma waɗannan makarantun masu zaman kansu haka ya kamata su zama. Ya zamana su ba da gudunmuwa, na ɗaya tarbiyyar 'yan ƙasa, na biyu wanda yake gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta, to amma dai ba za ta iya game kowa ba. In dambu ya yi yawa, Bahaushe ya ce bai jin mai. To makarantun ne masu zaman kansu za su ba da gudunmuwa ganin cewa an ilmantar kuma an tarbiyyantar da sauran al'umma. Na biyu, bayan wannan kuma su ba da gudunmuwa ta revenue generation, wato kuɗaɗen shiga ga gwamnati, domin gwamnati ta wa al'umma ayyuka na ci gaba, samar da tsari ingantacce wanda businesses gaba ɗaya za su haɓaka, za su kuma ci gaba. To wannan shi a takaitaccen gudunmuwar da makarantu irin namu masu zaman kansu za su iya basuwa ga al'umma. Zayanu Allah bai karɓi rayuwa ta ba sai da suka cika. Guri ne na farko shine ya zama mai cin gashin kai, ba ya aiki ƙarƙashin gwamnati ba. To alhamdulillah, Allah ya cika mai wannan guri kafin ya amshi rayuwa ta. Sai da zamana shi a employer of labor a kamfanin shi na Tanko Furniture, a nan kuma Iqra Academy. Kuma babban gurin da ya sa gaba kahin Allah shi amshi rai ne, duk bai ganin cewa an kafa Iqra Entrepreneurship University ba, wato jami'a ta 'yan kasuwa da ta kasuwanci da a nan jihar Sokoto. Ya samu karbuwa har gwamnatin jihar Sokoto ta wancan lokaci ta ba makaranta wani katafarin hili domin gina wannan jami'a. Har ma mun fara tattaunawa da wata university a ƙasar America, ana ce mata Barry University. Mun fara tattaunawa da ita ta yadda za mu ainihin samo content abin nan gari daga gare su, mu zo mu kafa tamu. Shirye-shirye ma na foundation na gina makarantar da samun mata inda za ta fara ya kankama. To sai dai rai ya hali ne, kuma wannan hilin sai zamana bayan wucewar waccan gwamnati da shigowar wannan gwamnati ta mai girma gwamna Ahmad Aliyu, aka kafa wani kwamiti na binciken hilayen da waccan gwamnati ta shuɗe ainihin tabbasuwa. To muna jiran sakamakon wanga kwamiti ɗin ya ƙare. Muna tunani kuma insha Allah wannan gwamnati ba za ta yi fatali da wannan ba, saboda adalcin da an kashe su da shi. Muna tunanin insha Allah za su bar ma wannan jami'a wannan hilin, kuma za mu ci gaba daga inda Zayanu ya tsaya insha Allah. Yanzu akwai tsarin da muka hito da shi. Dama shi ilimi tubali ne na ginin tarbiyya. To sai muka ga da can muna yin boko kawai. Daga baya muka yi tunanin mu ƙirƙiro da tahfiz da islamiyya, kowanne ya ci gashin kanshi. To yanzu mun ƙara tunani, mun ga cewa akwai buƙata a yi a haɗa system ɗin guda biyu, na addini da na boko, su tahi tare under same administration, saboda a tabbatar da inganci na kowane ɓangare, saboda kowannensu abin da yake, kowane sashe abin da yake hankoro ya gina tarbiyyar al'umma da kuma gina yara su taso da hazaƙa da kuma ainihin tarbiyyar tsayi da kansu. To dole ana buƙatar tarbiyya ta inganta, kana buƙatar duniyarka da lahirarka. To yanzu za mu fara wannan tsari Idan aka kawo yaro da sahe zai karatun boko, ba zai koma gida ba, wanda iyayen shi suka yadda ya shiga wannan tsari, ba zai koma gida ba sai ya kammala karatun shi na addini sannan ya koma gida. Kaga gararan ba cikin unguwa, ko yaro ya koma gida a ce wani abu ya ɗauki hankali ne bai tafi makarantar islamiyya ba, kaga an kau da wannan. Da ka kawo yaron ka boko, za ka taho mishi da abincin da yake buƙata da duk abin da yake buƙata, sai ya ƙare karatun boko da addini tare sannan shi koma gida. To wannan tsari yanzu shi muka sa gaba. Kamar yadda ni gaya ma, bayan rasuwar Ziyanu Tanko, mun assasa center NECO, WAEC yanzu sun yi recognizing namu a standard center na rubuta jarabawa. Yaranmu ka gane su a cikin aji yanzu haka suna rubuta jarabawa ta NECO, sun gama WAEC insha Allah. So wannan shi a tsarin da muka sa gaba, kuma muna sa ran insha Allah Iqra za ta kai inda kowace makaranta ta kai a jihar Sokoto. Wato shi ilimi mu fahimta, kamar yadda ni ce, tubali ne na gina al'umma bisa ga tarbiyya da hazaƙa da kuma ainihin haɓaka, wato development. Don haka kowace makaranta irin tamu mai zaman kanta to zamana tana da irin wannan mindset na me na tarbiyyar al'umma, na me na ci gaban al'umma. Koyaushe tunaninmu ya zama na ba na amsa kuɗin uwayen yara ba kawai. A'a, ya za a yi a hito da ideologies da ideas da za su haɓaka al'umma, su zaburar da su domin ganin cewa ko an gudu tare an tsira tare. In ka tarbiyyantar da ɗanka baka tarbiyyantar da na makwabcinka ba, to akwai matsala. Wannan na makwabcinka da ka bari shina gararan ba cikin unguwa, to akwai yiwuwar shi influencing ɗin ɗanka da kaka tunanin ka tarbiyyantar suwa gaba ba da jimawa ba. Don haka, kamar yadda na gaya maka, Iqra Academy mun shirya tsab da mallamanmu ingantattu da wurin karatunmu ingantacce shi ma, domin ganin cewa mun ci gaba da ba da gudunmuwar da duk ya kamata mu basuwa ta ganin cewa ilimi a jihar Sokoto da Najeriya ya ci gaba, ya kai inda duk ya kamata a ce ya kai.
Shirin Ina Muka Dosa kenan daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Damboa nake muku fatan alkhairi.
Firstly, what is sulfuric acid? Sulfuric acid is just common and given.